Kun ji waye su. To don haka yanzu mun dawo labari. Tunani ya ƙare. Ci gaban labari. Sanadin biyayya. Wannan kenan, labari ya ƙare. To za mu ci gaba daga inda muka tsaya ɗazu. Kun ji takaitaccen tarihinsu. To, yanayin zaman nan nasu haka da ya ci gaba kamar yadda suka faro shi. Hafiz kullum jinsa yake yi kamar wadda aka tattara shi aka ɗaure shi, baya iya yin yunƙurin komai akan baɗalan da ake a gidansa. Lallai kam, ita kuma Zinatu harkanta take yi tunda ta samu sakewa, babu sakawa babu hanawa ba kwaɓa da harara. Tun da ta shigo gidan nan ba ta taɓa fita ko ina ba, kuma gidan nan baya rabuwa da gayyar bakinta. A zaune yake a cikin studio room ya ji ƙaran buɗe gate an shigo da mota. Ya ɗago kai yake kallon wanda ya shigo da motar, amma har motar ta yi fakin bai gane wajen da ya san motar ba, bare kuma wanda ya mallaki motar. Gaban shi ne ya tsananta faɗuwa, ya faɗi ya ci gaba da bugawa daidai lokacin da ƙofofin motar suka buɗe duka huɗu. Ƙaran sautin kiɗan da ke tashi ne ya ƙara sawa bugun zuciyar shi ya ƙaru. Gaba ɗaya sun yi shiga ne ta wando tirikwata, sai wata matsatsiyar riga da ta ɗame su wadda ta bayyanar da suran jikinsu. Kansu ya sha attachment kamar wadda suke a kowane lokaci, al'adarsu take shigansu iri ɗaya ce, da haka yanzu ma shigan nasu iri ɗaya suka yi. Bai yi mamakin ganin su a haka ba. Haka suka ƙariso, a waya suka kira ta, suka faɗa mata sun zo. Cikin minti 1 ta fito, shiga ne irin wacce suka zo da ita. Da gudu suka ƙariso suka haɗe suka rungume junansu, salon tasu rungumar daban ce da juna. Su yanayin rungumar nasu da wasannin ma daban ne da juna. Ɗaya daga cikinsu wadda take riƙe da kafaɗar Zinatu, nan dai suka yi gaba su ma sauran kowa suka rufa musu baya. Cikin rashin ƙarfin jiki ya mai da kansa ga takardun da ke gabansa, amma yadda idanunsa suke raɗaɗi ya kasa ganin rubutun da ke jikin takardun da ke gabansa. Ya fidda wani huci mai zafi daga bakinsa, ya sa hannu ya dafe kanshi yana faman juyawa. Ya Allah, ya Allah, abin da yake iya furtawa kenan daga bakinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati. Addu'an da bai iya ƙarisawa ba kenan. Daga baya ne ya samu ya ci gaba da addu'a har ya samu nutsuwa ta sauko masa. Sai da suka sake ci gaba da harkansu, shi kuma sai da ya samu nutsuwa. Karatun da ya gagara yi kenan yanzu, ba shi da wani buri illa ya fita daga cikin gidan nan. Ya tattara komai ya rufe, ya tashi ya ɗauko makullin motarsa ya fito. Yana sako kai kuwa a falon ya yi mugun ganin da bai so gani ba. Subhanallahi, abin da ya iya furtawa a bakinsa kenan. Ya rintsa idanunsa da sassarfa ya fito ya shigo cikin motarsa. Yana zaune cikin tsawon mintuna 20 ya kasa sarrafa zuciyar shi. Haka ya daure ya soma jan motar yana tafiya. Hoton abin da ya gani ne a falonsa yanzu ya ci gaba da gani a idanunsa. Haka ya ci gaba da figar motar yana gudu, bai ma san inda ya za shi ba. Yana shiga kuwa yana fita, Sadiq ya shigo da tashi motar cikin layin, yana ganin sa tun daga nesa yake faman yi masa fitila, amma shi bai ma kula da hakan ba. Haka ya sa shi ma da hanzari ya karya kuna ya juya ya bi bayansa. Suka ci gaba da gudu a hanya yana bin sa a baya har suka zo danja ta tsaye da su, amma Hafiz bai ma san danjan ta tsaye da su ba. Subhanallah, abin da ake ta faɗa kenan, abu dai babu kyan gani. Da ƙyar ma aka samu aka ciro shi daga yadda motar ta maƙale, saboda yadda motar ta haɗe sai ikon Allah aka ciro shi. An yi tunani ba za a samu wani mai rai daga ciki ba. Motar nan ta zama wani yanayi, banda babura da aka margaɗe wasu daga ciki hatsarin da aka yi. Lallai kam abin ya ƙazanta. Waje ya cika da jama'a, 'yan sanda suka yi ta faman ƙoƙarin ganin sun ciro mutane. Aka samu sararin gudanar da aiki. Sadiq ne ya ƙariso wajen yana faman wani irin kuka. Ya Hafiz, lafiya? Me yasa kake irin wannan gudu? Ina tun fitowarka nake faman tsaye da kai baka samu damar gani na ba. Kai, ina ba zai yiwu ba, ashe dai wannan tsautsayin ne yake kiranka. Duk wannan magana da yake babu wanda ya san yana yi saboda cikowar wajen. 'Yan sanda suka yi nasarar ɗaukar wadda suka ji rauni a motar ambulance, daga nan aka juya da su. Shi ma Sadiq cikin sauri ya tashi motar ya rufa musu baya.
Da haka suka ƙarisa asibitin Murtala. Yadda ga an ɗora Hafiz kan gadon marasa lafiya aka yi ciki da shi da gudu, shi ma hakan ya sa shi ya rufa musu baya, amma ina ganin suka rufe ƙofar. Tun misalin 11 na rana abin da ya faru, amma har ƙarfe 5 na yamma Sadiq bai san halin da Hafiz ke ciki ba, kuma bai yi tunanin ma ya kira wani a waya daga cikin 'yan uwansu ba, bare har ya samu damar faɗa musu halin da ake ciki. Gaba ɗaya baya cikin nutsuwa. Wannan wani matashin likita ne da ke faman kaiwa da komowa, yana ganin Sadiq zaune. A karon ƙarshe da ya fito ya gan shi yana zaune, ya yi masa magana. Ta kai karo na uku amma bai san yana masa magana ba, sai da ya dafa kafaɗarsa cikin firgita ya da cikin hayyacinsa ya bi shi da kallo ya kasa magana. Likita ya ce masa, kana buƙatar wani taimako ne? Dan tun zuwanka tun ɗazu na ga kana zaune. Eh eh, haka ya dinga faɗa yana ta maimaita. Ya kalle shi cikin nutsuwa ya ce masa, ɗan uwana ne, ina so in gan shi. Ya ce, ka nutsu ka faɗa min damuwarka, ko na san wajen da ya kamata na taimaka maka. Ya yi shiru kaɗan sannan ya ce masa, ɗazun ne aka kawo ɗan uwana nan asibitin ya yi hatsari, kuma na ga an shiga da shi nan, to har yanzu ban ga an fito da shi ba. Cikin rawar murya yake magana, bai samu damar ƙarisa maganar ba. Bai taɓa shiga emergency ba, haka yasa ya dinga kuka da idanunsa ganin yadda wajen nan yake waɗanda suka yi hatsari. Ya rintsa idanu, wajen babu kyan gani. Dab da gadon ƙarshe ya hango Hafiz. Cikin yanayi na kuka ya soma magana, ya Hafiz, me ya ɓata maka rai da har Allah har ka fito daga cikin wannan yanayi cikin gida da ɓacin rai haka har kake wannan gudun? Tun da ka fito daga gida nake bin ka a baya. Ya ɗaga masa hannu, amma kai kasa gani. Kai mini addu'a Sadiq, ina cikin wani irin ibtila'i da Allah ya jarrabe ni da shi, wanda wata ƙaddara, ina fatan samun cin jarabawan nan. Ka yi haƙuri yanzu ya Hafiz, lafiyarka ake buƙata yanzu ba damuwa ba. Ƙafarsa ya nuna masa wadda take naɗe da bandeji. Karaya ne kawai na samu. Ya gyaɗa masa kai. Karayar ce kawai? Ba komai, ai an auna arziki tunda babu asarar rai a hatsarin nan. Nan yayi wa likita godiya, suka yi sallama da juna. Anti Kubura ce take ta faman faɗa a cikin fushi da ƙunar rai. Wallahi Hajiya, ya zama dole a raba wannan aure. Auren nan bai ƙare mu da komai ba sai tashin hankali. Kwata-kwata yau da yin auren nan wata 7 ne kaɗai, ba mu yi wani nutsuwa ba sai tashin hankali. Ya kwanta a asibiti ya kai sai nawa da yin aure ya shiga wani yanayi. Ba Hajiya. Hajiya ta saukar da ajiyar zuciya ta ce, Kubura kenan, har yanzu kina kai kanki wajen da Allah bai kai ki ba. Wai ma in tambaye ki man, da ni da ke kam wace ce ta haifi Hafiz ne? Sai shiru tana kallon ta, jin bata yi magana ba yasa ta ce mata, kina ji fa tambayar ki nake. Ta bata amsa a hankali, ke kika haife shi. Ta yi murmushi. To idan ko kin yarda ni na haife shi, kin ga kuwa dole ki saka ido ki kallo. Hajiya, ba zai yiwu a ce muna kallo mu kasa ɗaukan mataki a kai ba. Yar iskan matan nan ta zauna tana mana abin da ba haka ba, ta kashe mana ɗan uwa. Sai a wannan lokacin Hajiya ta yi magana. Har kullum Kubura ina horon ki da ki zama mai haƙuri akan wannan aure. Wannan yarinya cikin ƙaddaran Hafiz take, ko akwai wanda ya sai goge ƙaddaransa ne? Na san kin san babu ko? To ina so ki sani babu mai tayar da wannan. Ku daina tayar da jijiyoyin wuya. Ki yi wa ɗan uwanki addu'a akan Allah ba shi lafiya, shine fiye abin da ya fiye miki, don maganar da kuke yi ba ku isa ku juya afkuwar ƙaddararsa ba. Tsawon minti da dama tana nazari. A gefe guda asibiti, tsawon sati 4 Hafiz ya ɗauka yana asibiti. Cikin ikon Allah ya samu sauƙi, ya dawo gida, ci gaba da zuwa harkokinsa. Kwanci tashi dai babu wuya a wajen Allah, kuma kwanci tashi aka ce asarar mai rai. Kimanin shekara 2 kenan da auren Hafiz, amma babu abin da ya sauya daga matsalolin da suke faruwa, ba sa ma raguwa, abu sai ƙaruwa suke. Haka kuma a ɓangaren lafiyar jikinsa ita ma dai ta yi rauni sosai. Tun daga harabar gidan za ka dinga jiyo tashin kiɗa, idan kuma ka doshi cikin gidan a cewa za ka yi da hirarraki suke tashi. Kai tsaye ya saka kai cikin falon, bai yi mamakin abin da ya gani ba saboda ya saba ganin abin da ya fi haka a tare da su. Kai tsaye soket ɗin ya kashe gaba ɗaya, ji kake tsit. Zinatu ne ta ɗago a zafafe don ganin wadda ya katse musu jin daɗin su. Sadiq ne. Ta san shi ƙwarai akan abin da suke ciki. Yan uwan Hafiz ne wadda yake shigar mata cikin hanci da kudundune. Bai jira ta yi magana ba, cikin tsawa ya soma mata magana. Duk ku tashi ku fita daga gidan nan, tunda ba gidan ubanku ba ne. Yan iska, shedanu, karuwai. Babu wacce ta motsa, suka mai da kallon su ga Zinatu su ga matakin da za ta ɗauka. Ku yi zaman ku, ko shi ma mai gidan ba na ubansa ba ne. Bai gama ta gama barin maganan ba, zuciya ta so Masa iya wuya ya binciko soket ɗin nan ya yo kansu da duka, duk wanda ya samu zai zuba mata. Nan dai suka gigice suka soma gudun neman tsira. Don yadda ya zuciya zai iya yin komai. Kafin wani lokaci sun fita daga harabar gidan da gudu. Ita kuma Zinatu tana tsaye faman ɗora masa zagi take yi, wadda ni ba za ku ji wannan uban ashariyan a bakina ba. Hayaniyar ne da ta yi yawa ya sa shi ya fito ya ga abin da ke faruwa. Sadiq ya hango yana shigowa cikin falon, sauri ya nufe shi yana masa magana. Sadiq, lafiyanka kuwa? Me yake faruwa? Ya ɗaga masa hannu. Ya kai haƙuri, kada ka ce da ni komai. Dama kana cikin gidan ake wannan abin, wannan karyar jaka take abin da ta ga dama. Kana gidan nan ake wannan iskancin. Wai kai dan Allah wace irin zuciya ne da kai wadda Allah ya maka haka? Kana gani abin da matan nan take amma ka kasa ɗaukan mataki. To idan ba za ka ɗauki mataki ba domin biyayyan da kake wa Hajiya, ni zan ɗauki mataki akan waɗannan shaidanu in iskan ƙawayen da suke zuwa cikin gidan nan. Ba zai yiwu ba yanzu a ce gidanka, kayanka da abincinka da ake amfani da su ta wannan hanya da baɗala. Don haka shirun da kai ne ya ba su damar yin sabon Allah har ma da lasisi da suke da shi. Don haka wallahi ni Sadiq, idan ba za ka iya ba, ni zan iya yi. Don haka ba zai yiwu ba, za mu saka kafar wando ɗaya da duk wata 'yar iskan da ta nuno. Juya nuno Zinatu da hannu ya ce, ke kuma kada ki tunanin Hajiya ta ɗaure miki gindi kina da ita haka ya baki damar abin da kika ga dama a gida. To wallahi ke ma da sannu idan har baki bari ba zan da kanki. Yana gama magana bai bi ta kansu bai juya ya fita daga gidan ya bar Hafiz da Zinatu a tsaye a falo. Tsawon sati 2 da Sadiq ya kafa ya tsare a gidan Hafiz, hakan ne yasa abokan watsewar tata suka daina zuwa. Suka faɗa mata idan dai tana da buƙata to ta san wajen da za ta same su, don haka ba za su sake zuwa gidanta ba, bare har wani ƙanin mijinta ya bi su da gudu yana dukan su kamar dabbobi. A tsawon kwanakin nan Zinatu ta shiga kunci da damuwa saboda ta rasa mai ɗebe mata kewa, gashi kuma ɓangaren kayan mayanta duk sun ƙare, dama su ne suke zuwa mata da su. Ta kai matuƙa wajen galabaita, haka yasa ta yanke shawarar neman su dan dawo. Idan ya so shi kuma Sadiq za ta haɗa shi da Hajiya, don dole ya saurara mata. Washe gari da safe ta shirya cikin shirin fita. Yana zaune a falo da idanu ya bi ta tare da addu'ar Allah ya shirye ta, shi kuma Allah ya kawo masa ɗauki cikin rayuwarsa. Wannan kenan ƙarshen babi na 7.